Hasbunallahu Allahu ga Kwankwaso.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana jama'ar jihar Kano da ma duka jama'a na wannan ƙasa tamu Najeriya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in wa duka al'umma, musamman musulmi, barka da zuwan wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan da musulmi muke yin wannan azumi kuma muke yin abubuwa na alheri a cikin wannan wata domin neman sauƙi da soyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wata wata ne mai alfarma, watan da ya kamata dukkaninmu mu tsaya mu daɗa gyara halayenmu, mu yi abubuwa waɗanda suke za su daɗa inganta imaninmu. Wannan wata muna fatan dukkanin abubuwan da muka koya a cikinsa a cikin ragowar watanni 11n ya kasance mun ci gaba da su a wannan duniya tamu. A nan nake son godewa dukkanin al'umma, musamman mutanen jihar Kano wanda suke bamu goyon baya da haɗin kai akan wannan harkoki namu na siyasa, tun daga ward ɗina ta Kwankwaso, Madobi Local Government, da dukkanin al'ummar da suke ƙananan hukumomin nan 44. Muna gode musu ko muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. Ina so in tabbatar musu da cewar mu a cikin wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya da wannan jam'iyya tamu ta NNPP za mu ci gaba da yin abubuwa wanda al'umma za su ci gaba da alfahari da mu, musamman kula da harkar ilimi, musamman inganta rayuwar mata da matasa da sauran jama'a wanda suke mabukata, wanda suke a wannan jiha da ma Najeriya gabaki ɗaya. A nan nake gode wa dukkanin 'yan kwankwasiyanmu wanda suke wajen Najeriya, wanda suke ta yin aiki ba dare ba rana a ƙasashe daban-daban, wanda suke mana addu'o'i, musamman 'yan kwankwasiyanmu na Saudi Arabia, wanda na sanar da cewar da yawa daga cikinsu kuma a kullum suna tafiya Ka'aba domin yi mana addu'o'i da sauran manya-manyan masallatai da suke ƙasar Saudiya. Ba na son ci gaba da ƙirga ƙasashe domin ƙasashen da yawa, dole in aka ce za a ƙirga sai an manta waɗansu. Haka dai muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan za a ci gaba da aiki domin yaɗa wannan manufa wanda a halin da ake ciki ƙasashe da yawa suna amfani da irin wannan aƙida tamu da irin kayayyakin da muke sawa, kuma suna samun nasara, musamman a wannan sashi namu na Afirka. A nan nake addu'a irin abubuwan da suka sassamu a wannan tsakani na rashin jin daɗi, musamman gobara da aka yi a kasuwanninmu, musamman abubuwa waɗanda suke marasa daɗi da suka faru. Muna addu'a Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye dukiyoyinmu da rayuwarmu da mutuncinmu gabaki ɗaya. Amin. Ina so jawo hankalin al'umma musamman akan abubuwan da suka faru a wannan jiha tamu ta wannan gwamnati da aka sha wahala aka kafa ta, amma ba tare da wani dalili wanda mu muka sani kwakwara ba, aka ɗauke ta aka kai ta daga wannan tsari namu na Kwankwasiya suka koma Gandujiya. Wannan abu ne na takaici, abu ne wanda yake mara daɗi.
Amma Allah shi ba wa kansa sani. Muna addu'a Allah ya sa duk abin ya zama mana alheri, amin. Akwai zaɓe da aka yi jiya Asabar na 'yan majalisunmu, 'ya'ya ga remu, 'ya'yan 'yan majalisa wanda Allah ya wa rasuwa. Mun so mu sa su a cikin jama'iyyarmu, amma yanayi yadda abin yake da gwamnati suka ɗauka suka shiga cikin wannan tsari na Gandujiya. Mune musu fatan alheri, muna murna, duk da dai ba mu ga mutane sun fita kamar yadda ya kamata ba, amma dai kowa ya san dalilin da ya sa haka. Ina son jawo hankalin dukkanin waɗanda suka tafi suka bi tsarin gwamnati, da wa'anda suka yi mana magana muka ba su umarni, muka ba su goyon baya za su je su yin kuma su yi mana aikin da ya kamata a gurin, da waɗanda ma ba su yi magana da mu ba, da dukkanin waɗanda suke can, muna tabbatar musu da cewa lokacin da ya kamata ƙofar mu a buɗe take ga dukkanin ɗan Kwankwasiya na asali, wanda kuma Allah ya sa ya je gida ya yi daidai da shi na Gandujiya. Muna yi mana fatan alheri ga baki ɗaya. Ina addu'a yadda Allah ya nuna mana wannan farawa wannan azumi, muna addu'a Allah ya nuna mana ƙarshensa mai sallah lafiya, kuma Allah ya nuna mana waɗansu azumin na shekaru masu yawa masu zuwa. Muna addu'a Allah ya ci gaba da kare lafiyarmu da mutuncinmu da darajarmu a wannan jiha ta Kano. Kuma ina so in gode wa dukkanin al'umma a wannan jiha da Najeriya da ma ƙasashen duniya wanda suka nuna matuƙar damuwa na sa sunana a matsayin wanda ya ƙaddamar da shari'a a wannan jiha, musamman a ɓangaren ganin laifi ne. Muna addu'a, muna godiya ga dukkanin waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu kuma suke mana addu'a ta alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna addu'a Allah ya fitar da mu lafiya domin ƙasa ta ci gaba da zama lafiya da ƙaruwa arziki. Jama'a, salamu alaikum.
Masu yunƙurin sharri mazansu har da matansu, ka dan kwafar da su Allah.